Kamar yadda kun ka sani, shugaban ƙasa babban General Abdurrahman Tchiani, inda ya shigo cikin babban birni na Nijar cewa da Yamai, inda suka je taro, babban taron da an kai wanda ya yi ya birge mutane, al'ummar Nijar gaba ɗaya ta ji daɗin taron sallar da an kai na 3 da watan 8 na Bature shekara ta 2025, wanda kun san ana yi wannan sallah ta dashen itace cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma wanga karon abin ya ƙayatar, ya birge al'umma gaba ɗaya, saboda sallah ce an kai wadda ba a taɓa yin irin ta ba. Kar ku manta, al'ummar mu ta Nijar, shugaban ƙasa mai daraja mai girma ya yi jawabai wanda ya kamata mu duka a matsayin mu na ƴan ƙasa na Nijar mu mai da hankalinmu, mu sani cewa menene shugaban ƙasa yake so gare mu, wane irin jan hankali ne shugaban ƙasa yake muna. Idan ba ku manta ba, akwai mutane mabambanta da yawa cikin réseaux sociaux waɗanda ke ɗaukar matakai da hanyoyi kullum in shugaban ƙasa ya magana, su ne za su sauya maganganun shugaban ƙasa saboda su kawar da hankalin al'umma, saboda su kawar da hankalin matasa, domin kiran da yake musu don mu san abin da a gabanmu. In kana son ka gina rayuwarka, dole ne ka san ina ne ka fito, ina ne za ka. To abin da shugaban ƙasa ke son mu gane kenan. Idan ba ku manta ba, shugaban ƙasa cikin jawabin da ya yi a garin Zinder ya ja hankalin mutane, ya ba mu tarihi na maye-mayen gwaraza waɗanda sun kai mu ƙasa kokowa, daga ciki har da sarakuna wanda sun kai kokowa da maƙiyanmu Turawa wanda suke muna milkin mallaka, wanda Allah da ikonsa zowa waɗanda gwamnati ta sojojin CNSP ita ta sa an ka tsayar da wannan abin. Ba dan komai ba ne shugaban ƙasa yake tuna muna baya, ba dan komai ba ne yake son mu tuna baya, saboda mu san irin kokowar da mazan jiya sun kai, sai da wasu ka muka ransu dan shi ne kun ka gane mu yau tsaye Nijar in take Nijar, kamar cikin jawaban da ya mana, cikin jawaban da ya mana akai. Kenan muna son matasa ku gane da abin da shugaban ƙasa yake nuhi gare mu. Dogon tarihi da yake ba mu dan mu tashi mu yi tsaye da kanmu ne, mu san mu su wane ne, mu bayan su wane ne, daga ina ne muka fito, wace irin kokowa ne magabatan mu na jiya da suka rige mu gidan gaskiya suka yi mana. Kenan ya kamata mu ma mu kafe ƙafa, ko da za a kashe mu, kamar yadda ya gayi cikin maganganun shi, mu raida a kashe mu don mu gina ƙasar mu, mu gina bayan mu akan insha Allah. Shugaban ƙasa babban General Abdurrahman Tchiani ya ƙara da cewa ke mu duba, mu tashi mu yi tsayin daka, mu mai da hankalinmu da aiki, surtout abin da ya danganci harkar noma. Surtout ya ce abin da ya danganci harkar noma, noma shi kaɗai ne za mu riƙewa a matsayinmu na matasa, a matsayinmu na al'umma wadda za mu gina kanmu. Idan ba mu riƙi noma ba, ba mu ƙi aiki ba, shugaban ƙasa ya ce babu yadda za a yi mu gina kanmu, mu gina ƙasarmu. Kuma da wannan hanyar maƙiya na ƙasashen waje za su ci gaba da unhwani ga mu don su ga sun tarwatsa ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Kuma insha Allah ya ɗauki alƙawarin cewa nan zuwa gaba ana nan ana ƙoƙarin sauya huskar karantarsuwa da ake yi cikin ƙasar mu ta Nijar, domin mun riga mun gane irin cuta da su Turawa sun kai muna na zowa cikin ƙasar mu koyar da yaran mu ƙirƙire-ƙirƙire, saboda shine aiki, ba koya yare ba wanda ba ma namu ba ne yaren. Kenan muna fatan Allah shi ƙara mishi ƙarfin gwiwa da wanga ƙoƙari da yake na yana yi. Shugaban ƙasa ya ƙara kira da al'umma gaba ɗaya ta Nijar cewa mu yi tsaye da kanmu, mu riƙe amana, surtout waɗanda ke cikin ayyuka na gwamnati, na cewa dole ne a riƙe amana, dole ne a tsaye da gaskiya, sa'annan ne ƙasar mu za ta tahiya inda muke so. Dan ya kira har roƙo da addu'a yayi na cewa duk wanda ya ci amanar ƙasa yana addu'a Allah ya kama mutum. Wannan muna bayan shugaban ƙasa 100%. Allah ya karɓi wannan du'a'i nashi, Allah ya kare mana shugaban ƙasar mu, Allah ya ɗaukaka ƙasar mu, Allah ya ɗaukaka shi shi kan kanshi. Kuma al'ummar Zinder, muna yi muku godiya da irin tarbo da kun kai ma shugaban ƙasa, wanda ya zame ma duniya mamaki yau, don abu ne wanda mutane ba su yi tsammani ba. Sun yi ta maganganu, an yi ta gayin abin da sun kaga dama, shi ma ya ɗauko zancen na nuhin bai tahiya, waɗansu sun ce sojoji sun koma tsumbul, sai an ka gane shi cikin garin Zinder, kuma ya yi jawabai masu kyau wanda al'umma kuma sun saurare shi. Allah ya ci gaba da kare shi kamar yadda muka fatan Allah ya kare mana ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Nan muke ce muku haza wa salam, sai an jima.